Ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Aisha da kanun labarai.
To Ibrahim, buƙatar tsagaita buɗe wuta a Gaza don samun damar shigar da kayayyakin agajin jinƙai a yau ya ɗau wani salo da ake sa ran zai haifar da ɗa mai ido, yayin da sakataren tsaron Amurka ya isa Isra'ila don ganawa da firaministan ƙasar kan buƙatar kare fararen hula. Ukraine ta ce ta kakaɓo jirage mara matuƙa biyar da Rasha ta kai mata hari da su, yayin da wani ɓangaren kuma ake sa ran fitar da tsarin tattaunawar shigar da Ukraine cikin ƙawancen ƙungiyar Turai da dama. Sannan kuma hukumomin Pakistan sun katse intanet a tsakiyar wani gangami da jam'iyyar adawa ta kaddamar ta kafar intanet.
To, kanun labaran kenan. A babin rahotanni za a ji cewa yayin da shekarar bana ke shuɗewa, 'yan Najeriya na bayyana yadda suka ji bana da kuma yadda suke fatan ji baɗi. Idan mun kaɗa Nijar kuma, za a ji yadda gwamnatin ƙasar da haɗin gwiwar wata ƙungiya ke jinyar yara masu fama da cutar lankwasar ƙafa. Za kuma a ji wata hira kan makomar hukumar kwastam ta Najeriya. Kamar kowace ranar Litini, yau ma muna tafa da shirin Ilimi Garkuwar Ɗan Adam, wanda Babangida Jibrin ke gabatarwa. Za kuma a ji wasu daga cikin ra'ayoyin da masu sauraron mu kan turo. Amma yanzu a gyara zama a sha kashi na farko na labaran duniya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an wuni lafiya. Ga labaran duniya, mai karantowa Aisha Mu'azu. Ya yiwu kwamitin tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya ta kaɗa ƙuri'a a yau Litini game da batun tsagaita buɗe wuta a zirin Gaza, yayin da sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya kai ziyara Isra'ila don ganawa da hukumominta da zimmar tsara matakinta na gaba a yakinta da Hamas. Austin ya wallafa a kafar X, wanda a baya aka santa da Twitter, bayan saukarsa a Isra'ila, inda zai gana da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da ministan tsaron ƙasar Yoav Gallant da zimmar jaddada goyon bayan Amurka ga Isra'ila da kuma batun ba da damar shigar da kayayyakin agaji zuwa Gaza. Daftarin matsayar Majalisar Tsaron, wanda aka raba wasu kafafen yada labarai da dama, ya jaddada buƙatar gaggauta tsagaita buɗe wuta da zai ci gaba da ba da dama babu kakkautawa a ci gaba da shigar da kayayyakin agaji zuwa Gaza. An yi ta shigar da kayayyakin agaji cikin manyan motoci zuwa Gaza, sannan cikin makon da ya gabata Isra'ila ta sake buɗe wata mashiga da zai wato sai dai kuma Majalisar Ɗinkin Duniya mai wato ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da al'amuran jinƙai ta ce manyan motoci 121 da suka kai kaya Gaza a ranar Asabar sun gaza motoci 500 da suka saba kai kayayyakin agaji Gaza a duk wuni kafin yaƙin. Sojojin Ukraine sun faɗa a yau Litinin cewa sun kakkaɓo jirage mara matuƙa biyar da Rasha ta yi yunkurin kai mata hari da su cikin dare. Dakarun sojin saman Ukraine sun ce sun kakkaɓo jirage mara matuƙan a sassa daban-daban na ƙasar da suka hada da yankunan Mykolaiv, Dnipropetrovsk, Vinnytsia da Khmelnytskyi. Ba a samu rahoton rutsawa da wani ko kuma lalacewar wani abu ba da tarkacen jiragen ya yi. Ana sa ran cewa Ukraine da ƙungiyar EU za su yi nazari akan ci gaban da Ukraine, wato Kiev, ta samu wajen daidaita dokokinta da tare da na Tarayyar Turai, wanda zai baiwa EU damar fitar da tsarin da za ta yi dogaro da su wajen tattaunawar shigar da Kiev kawancen ƙasashen da ake sa ran wato zai yiwu baɗi. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya shaida a cikin jawabinsa a duk wuni da ya saba gabatarwa da daddare a jiya Lahadi. A yau Litinin ne ake sa ran cewa shugaban kafar yada labaran nan mai goyon bayan tsarin demokuraɗiyya na Hong Kong, Jimmy Lai, zai bayyana gaban kotu bisa tuhumarsa da ake yi da yi wa tsaron ƙasa zagon ƙasa, lamarin da zai kai ga yanke mishi hukuncin ɗaurin rai a gidan kaso, yayin da Amurka da Birtaniya suka buƙaci a sake shi. Ana tuhumar Lai mai shekaru 76 a duniya da haɗa baki da dakarun ƙasashen waje ƙarƙashin wata dokar da Beijing ta sanya a 2020.
To, an jima kaɗan Aisha za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu Najeriya, inda a yayin da shekarar ke shuɗewa 'yan ƙasa suka shiga faɗin irin yadda suka ji bana da kuma yadda suke fatan ji a shekara mai shigowa. Haruna Dauda, gare ka.
Yayin da wannan shekara na 2023 ke adabo da kuma shekarar 2024 ke maraba, guduma muhimman al'amura da suka dinga faruwa a faɗin Najeriya baki ɗaya da kuma irin abubuwan da 'yan Najeriya ke fatan ganin shekara mai zuwa. Ranar 25 ga watan Fabrairun wannan shekara ne na 2023 a gudanar sabon zaɓen shugaban ƙasa, Shugaba Bola Ahmed Tinubu, da mataimakin Sanata Kashim Shettima, wanda ya kuma kasance mataimakin na 15. Ranar 23 ga watan Maris ne kuma a gudanar da zaɓen gwamnoni 28 a tarayyar Najeriya cikin 36 da ake da shi a ƙasar. Ranar 11 ga watan Nuwamban 2023 ne kuma a gudanar da zaɓuɓɓukan gwamnoni guda uku a tarayyar Najeriya, wurin suka haɗa da jihar Kogi, Bayelsa da kuma Imo, wanda sanadiyar hukunce-hukuncen kotun ƙasar ya kawo bambanci wajen gudanar da waɗannan zaɓuɓɓuka da ma wasu gwamnoni na daban. A ranar 29 ga watan Mayun wannan shekara ne na 2023 aka rantsar da sabon shugaban ƙasar, wato Shugaba Bola Ahmed Tinubu, wannan ranar ne kuma ya bayyana cire tallafin man fetur a ƙasar. A cikin wannan shekara na 2023 mai karewan ne dai Shugaba Bola Ahmed Tinubu, wanda kuma shine shugaban ECOWAS, ya naɗa sabbin ministocin Najeriya da ma koran manyan hafsoshin sojojin tsaron ƙasar da kuma naɗin wasu sabbi, hada da Inspector General ɗin 'yan sandan ƙasar, da kuma koran gwamnan Babban Bankin Najeriya, wato Dr. Godwin Emefiele, da ma kame shi, da kuma shugaban nan na EFCC Abdulrashid Bawa, wanda aka ba da belin shi daga bisani. Najeriya dai ta fama da matsaloli daban-daban a wannan shekara, hada da matsalolin rashin tsaro da na tashin farashin man fetur da na ƙarancin abinci da na garkuwa da mutane da na ƙarancin naira da kuma ci gaba da irin hare-hare da ake kaiwa kan jama'a da ma na bala'in gobara da ma warwasan abincin tallafi da wasu matasa suka yi a wasu jihohin da wasu hare-hare da aka yi wa jirgin kasa da ma faɗowar jirgin sama mai saukan angulu a wasu jihohin da matsalan fadace-fadace tsakanin manoma da makiyaya a wasu sassan ƙasar da matsalar fyaɗe da kuma garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa da ma dai faruwar wasu al'amura wanda ido baya iya gani sai dai kawai aji a jika. Hakan ya sa Muryar Amurka ta tambayi wasu 'yan Najeriya game da sauyin da suke fatan gani a wannan shekara mai kamawa, wato na 2024, ga kuma abin da wasu suke cewa.
Alhamdulillah, sabon shekara ya kusa na Turawa. Abin da muke neman gwamnati ta yi shine a inganta tsaro, a samar da wutar lantarki isasshe, kuma a samu ma matasa abin yi.
An ce har yanzu ana biyan kuɗin tallafin mai fetur, kuma gwamnatin tarayya bata fito ta karyata ba. Mu dai abin da muke so da gwamnati na, tun da sun ce gwamnatin na talakawa ne, ya kamata su zo su nuna talaka jin kai, saboda talaka yana cikin wani hali. Da ana siyan mai fetur 200, yanzu 700. Saboda haka ba kowa ba ne yake da halin siyan wannan man fetur din, saboda man fetur ɗin nan ya kawo hawa-hawan farashin komai da komai.
To, abin da muke so gwamnati ta mai da hankali a kai, in Allah ya kai mu a shekaran da za mu shiga nan gaba da ɗan kwanaki kaɗan ne ya rage a yi. So abin da muke so, kaga babu abin da ya damu talaka yanzu kamar tsadar rayuwa. Ita tsadar rayuwa tana sa kome ya zama abin da ba yi tsammani ba. Sannan yana sa magidanci da ma wanda ba magidanci ba, da wanda yake da aikin yi da wanda bai da aikin yi, yana sa su damuwa sosai sosai. Saboda shine yanzu abin da ya fi mana muhimmanci a yanzu dai, abin da ya kamata gwamnati ta mai da hankali. Ita kuma tana ga kamar ta ɗauke kanta, amma yanzu shine abin da ya fi muhimmanci.
A zahirin gaskiya, ba ma so abubuwan da ya faru a wannan shekaran ya sake maimaita kanshi a shekara mai zuwa.
Wasu daga cikin 'yan Najeriya kenan ke bayyana fatan su game da sauyin da suke neman ganin cewa an samu a wannan shekara na 2024 mai kamawa. Haruna Dauda Biu, Muryar Amurka, daga Maiduguri a Najeriya.
To, gaida dan mutan Biu. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye, sannan ana kuma iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da Twitter da Instagram. Ga Aisha da cigaban labaran duniya.
To Ibrahim, hukumomi a Pakistan sun katse yanar sadarwa a wani wato na wucin gadi, sannan sun rufe wasu manyan kafafen sada zumunta a jiya Lahadi, a tsakiyar wani gangami da jam'iyyar tsohon firaministan ƙasar da ke tsare a gidan kaso Imran Khan ta shirya. Jam'iyyar Pakistan ta Tahrikil Insaf, ko kuma PTI a taƙaice, ta ce ta ɗau matakin daƙile kafafen sadarwar ne a matsayin martani kan kamen 'yan jam'iyyar ta da gwamnatin ƙasar ta ƙaddamar da kuma batutuwan da suka shafi haramta taron gangamin zaɓe. NetBlocks, wani kamfani mai zaman kansa mai bibiyar lamuran rajin 'yanci a kafafen intanet a duniya, Tabbatar da tsaro ta kafafen intanet da shugabanci na gari ya tabbatar da katse intanet a Pakistan. Bisa wata ƙuri'ar neman jin ra'ayin jama'a da aka gudanar ya zuwa yanzu, Khan ne ɗan siyasar da ya fi samun farin jinin jama'a, sannan jam'iyyarsa ce ke kan gaba a fagen siyasa.
To a gaida Aisha Mu'azu da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma bari mu sake waiwayar rahotanninmu. Kamar yadda aka ji, a jamhuriyar Nijar, gwamnatin ƙasar tare da haɗin gwiwar ƙungiyar Hope Work ta ƙasa da ƙasa sun fara gudanar da aikin gyarar kafa ga yara da ke fama da cutar lankwasar kafa da ake kira clubfoot a turanci. A duk shekara dai yara kimanin 800 ne masu fama da wannan lalura da ake taimakawa a ƙasar ta Nijar. Yusuf Abdullahi na ɗauke da rahoto daga Yamai.
A nan muna a babbar asibitin yankin Maradi da ke kudu maso gabashin jamhuriyar Nijar. Waɗannan yaran suna fama ne da lalurar lankwashewar kafa ko kuma tafin kafa da ke hana su tafiya kamar yadda ya kamata. Wannan asibitin na karɓar akalla yara 20 da ke fama da wannan lalurar a kowace rana. Dr. Ilyasu Haruna shine likitan da ke kula da yaran da ke fama da wannan lalurar.
Bincike ya nuna kamar cikin idan mace 1,000 sun aihu, a ciki ana samu akalla yaro biyu wanda za a samu da lankwasassan kafa. Kuma bincike ya nuna cewa idan kamar cikin gida an samu wani mai lankwasassan kafa, ko kakan mutum ne ko baban mutum ne, to akasari cikin gidan nan sai an samu lankwasassan kafa.
Da yawa dai daga cikin al'ummar Nijar na kallon wannan lalurar ta lankwashewar kafa ko kuma tafin kafa a matsayin lalurar da ke da nasaba da iskokai. Sai dai sannu a hankali al'umma ta fara dawowa daga rakiyar wannan tunanin.
Ta a ce menene, a ce menene, ni dai ko ina ban kai shi ga Allah na dogara, sai yanzu dai da wanga abu ya samu.
Eh, gaskiya mutane da yawa suna iya kwatanta abin da haka, sukan iya cewa ko iska ne, amma kuma mafi yawanci waɗanda suka san kan abin suna ganin ai larura ne na cewar wanda in ya faru da kai, kowane irin larura akwai maganin shi.
Likitoci masu kula da sake farfado wasu sassan jikin ɗan adam da suka daina aiki da kuma ke gudanar da wannan aikin za su ɗauki lokaci mai tsawo suna kula da yaran da suka yi wa aikin na gyaran kafa ko kuma tafin kafa, har sai bayan sun lura yaran sun fara tafiya kamar yadda ya kamata.
Akwai bambanci da riƙa ne birkice suke haka, amma yanzu ga saman ga sun fara tasowa haka daidai.
Gwamnatin Nijar tare da taimakon wata ƙungiya ta ƙasa da ƙasa da ke tallafawa ƙasashe masu tasowa a fannin kiwon lafiya da ake kira Hopeworks su ne suka ɗauki nauyin gudanar da wannan aikin na gyaran kafa, haɗa kuma da kamfen faɗakar da al'umma mahimmancin ceto yaran da ke fama da wannan lalurar.
Akwai waɗansu ma in sun zo lokacin su ce abin da Allah ya yi ɗan adam bai gyara shi. To muna kwatanta musu cewa akwai abin da hikima wadda Ubangiji Allah ya ba ɗan adam. Ta wurin wannan hikima kuma da Ubangiji ba ɗan adam, ta taimakon Allah, ana taimaka ma yara domin su warke. Lalle akwai masu cewa wannan aljani ne ko shahi ne ko dai wani menene haka. Duka muna nuna musu ba wannan ba wannan ba ne.
Akalla dai yara 800 ne ake gyarawa kafafunsu a duk shekara a wannan babbar asibitin na yankin Maradi, kuma kyauta. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA, daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
To a gaida Yusuf. Idan an tuna, kwanan nan babban jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kwastam ta Najeriya, Alhaji Abdullahi Aliyu Mai Wada, ya zo nan Amurka wani kos inda ya ziyarci sashen Hausa, inda muka yi hira da shi kan batutuwa da dama da suka shafi hukumar ta kwastam. A ci gaba da hirar, na tambaye shi kan batun adalci da sassauci da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa a wannan hukuma. Na fara da batun wato tsatsauran koko tsauraran manufofi kamar fa'idar hana wasu kayan abinci shigowa Najeriya irin shinkafa da dai sauransu, sai ya ce.
To wai shinkafa ita kaɗai ce abinci da ake ci? Ba a cin dawa, ba a cin masara, ba a cin gero? Ai ba shinkafa kaɗai ba ce ba. Saboda haka muna nomawa, kuma muna son wata rana za mu noma har mu fitar da ita waje.
To wasu kuma na cewa hukumar ku ta kwastam na ɗaya daga cikin hukumomin da sai ɗan wani da wani ike samun aiki a wajen, saboda wai in kana aiki.